Ya ku 'yan siyasan mu, sanatoci, House of Rep, gwamnoninmu, House of Assembly, kansiloli, ciyamomin local government, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Maganar PDP daban, maganar APC daban, maganar NNPP daban, maganar PRP daban, maganar APGA daban, maganar wa'innan siyasun duka in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani. Mu zo mu cure, mu dunkule, mu mulmule, mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu na yadda ake so a rusa mana wannan arewa, a rusa irin aikin da su Sardauna suka yi, a rusa daular Usmaniya. Wallahi mai hattara da wannan abin da ya tunkaro mu. Mai hattara, in ba mai hattara ba za mu yi da na sani. Ka dubi wai an ɗauki hanya guda ɗaya tak daga Lagos zuwa ina? Kalaba, an ba da kwangilar tiriliyan 16, tiriliyan 16, a wani zancen ma 17. Amma gaya mun hanyar da aka bayar a arewa ta tiriliyan 1. A arewa, gaya mun hanyar tiriliyan 1. Ana mana ƙarya da talauci, wai ba kuɗi a ƙasa. Gaba ɗaya mutane sun zama paralyzed, talakawa. Wasu na cin ganye, wasu tafasa, wasu ganyen dankali za su tafasa su ci. Amma a daidai wannan lokacin an saya ma shugaban ƙasa jirgin ruwa na biliyan 5 don ya ɗan shakata ya yawo akan jirgin ruwa a Lagos.
Allah ya yi.
Wani irin musiba ne wannan? Amma wai duk da haka mu 'yan arewa hankalinmu ya toshe, muna nan muna gaba da ƙiyayya tsakaninmu, hassada ta cinye mu gaba ɗaya. Dan me wani zai zamo kaza? Dan me wani zai samu mukami kaza? Dan me? Aikin mu kenan mu 'yan arewa. Mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai. Sarakunanmu, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Malamanmu, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Wannan radde-radden da ake yi a gidan rediyo da talabishin da kafafen yaɗa labarai, wallahi shirme ne kawai. Muna ta ƙara kacaccala kanmu da rabe-raben kawunanmu. Rana guda za a yi mana kifa ɗaya ƙwala in ba mu gyara ba. Wallahi mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu zama abu ɗaya. Ko ma ka zauna. Mu haɗa kai, mu zama abu ɗaya. In ba haka ba, wallahi wannan yaƙin zai cinye mu. Mu tausaya ma kanmu. Wata rana a bidiya na ji wani yaro matashi, wai shi ga ɗan izala, ya fito yana ƙoƙarin ya ci mutuncin Sheikh Ɗahir Usman Bauchi. Ai kaga Sheikh Ɗahir Usman Bauchi ɗan ɗariƙa ne, ni kuma ɗan izala ne. Wallahi billahi ban ɗaga mai ƙafa ba sai da ne kace-kace da shi. Na ce ko ba komai dattijan nan yana da siffofi huɗu ko biyar. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama makarancin Alkur'ani. Na biyu, manzon Allah ya ce ka girmama dattijo mai shekaru. Na uku, Sheikh Ɗahir Usman Bauchin nan shugaba ne a ɓangaren mutanen shi a Afirka gaba ɗaya, shugaba ne. Na huɗu, ‘ya'yaye da jikoki da Allah ya hore ma Sheikh Ɗahir Usman Bauchi a Najeriya, ba za a rasa inda 'yan izala ke auren 'ya'yan shi ko jikokin shi ba. Daidai ne don kawai kana da bambancin ra'ayi da shi ka fito kana cin mutuncin shi a midiya? Haka ake wa'azi? Haka musulunci ya ce? To ba mu da aiki sai ƙoƙarin rarraba kawunanmu. To wallahi mu gyara wa'innan miyagun ɗabi'u. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.